Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa, ya ba mu ijaba a dukkan al'amuran da muka tasa a gaba na alkhairi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da lahirar mu. Alhamdulillah, masha Allah. Wannan YouTube channel, kamar yadda muka saba bayani, guri ne da ya saba bayani game da fa'idoji, asrar, ɗauka daga kan abin da ya shafi tsirrai, itatuwa, ganyayyaki, sayoyi da kauciccika. Haka ɓangaren da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani da hizbi-hizbi na Alƙur'ani, sauka ta Alƙur'ani ga baki ɗaya, muka kalli wasu fa'idoji da suke da alaƙa da Alƙur'ani mai girma. Sannan mukan kalli fannin ilimin falaki, astronomy, ilimin tafiyar taurari, musamman irin su burujai, zodiac, tun daga kan Himlu, Thauru, Jauza, Surɗan, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, Hutu. Haka dai ɓangaren mansions, wato munzuloli kenan, irin su Nuduha, Budain, Surayya, Dabran, Haƙa, Han'a, Zira'a, Nasara, Ɗarfa, Jabaha, Harsan, Sarfa, Iwas, Makun, Gufuru, Zabanan, Ikilul, Kalba, Shaula, Nu'aim, Bulda, Sa'adu, Zabiha, Sa'adu, Bul'a, Sa'adu, Sa'uda, Sa'adu, Uqubiya, Farhu Muqaddam, Farhu Mu'akar, Baɗana, Luhut. A mansions 28 kenan munzuloli, wanda Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta arakar uljunul qadim. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. A ɓangaren buruje, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan was sama'i zatil buruj, kamar yadda muka karanta, duka suna da alaƙa da ilimin falaki, ilimin hisabi. A wani ɓangare kuma akwai fannin da ya shafi astrology, ilimin tanjim, wanda ɗan juma ne da ɗan jummai tsakanin shi da ilimin falaki. Akwai ɓangaren planet irin su aljawar lakunnas, wato a duniyoyi kaukabai da muke da su, a musamman irin su Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zahra, Udarda, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Mercury da dai sauran irin su Pluto da Uranus da Neptune. Duk dai suna daga cikin duniyoyi da muke da su, kaukabai kenan, planet. Duka wannan shafi na Gwani Mai Ismi TV yana kawo muku waɗannan ilmummuka haka daban-daban. Ɓannan ramli, akwai ilimin ramli da fassarar mafarki, duka akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Baya ga nan kuma akwai abubuwa da kan iya biyo baya na ƙaruwa, na ilmantuwa, har ma da nishaɗantuwa, duka akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Da wannan ne muke ƙara godiya da al'umma da suke tare da mu, waɗanda suke mana addu'a ta alkhairi da kuma nuna yabo da jinjina da yabawa da irin wannan alkhairi da wannan channel ɗin mai suna Gwani Mai Ismi TV yake ainihin gabatarwa. Masu liking da comment da sharing da subscribing, duk muna godiya, muna kuma gani, da masu turo rubutaccen saƙo na text message ta waya da kuma masu yin vocal, wato audio kenan, ta WhatsApp ko Telegram, duka muna godiya da fatan alkhairi, hamma da imo, duka muna mu kowa addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Domin ci gaba da samun alkhairai masu girman gaske, masu matuƙar amfani, masu matuƙar tasiri, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing in baka danna ba, ko ki danna subscribing in baki danna ba. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama a duk sadda muka saki wani sirri ko muka saki wani fa'ida, ma'ana ta hanyar danna subscribing. Bayan an danna subscribing aka kuma danna alamar ƙararrawa, to sai a sanar da kai ko a sanar da ke an saki wani karatu ko an saki wani sirri, domin a samu damar saurara a amfana gabaki ɗaya. Sannan lambar mu da muka saba bayani ta shafin mu na WhatsApp, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana plus alamar tarawa kenan, 234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafi mu na WhatsApp da Telegram kuma. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Yau za mu yi bayanin wani dafa'i ne mai ƙarfin gaske, mai matuƙar tasiri, wanda yake mujarrabi, kuma yana da kyau a yi ƙoƙarin riƙe wannan dafa'i a kuma yi ƙoƙarin gwadawa, domin gaskiya wannan dafa'i al'umma da daman gaske sun jaraba bila adadin, kuma gaskiya ba a san adadin waɗanda suka amfana ba. Kuma dafa'i ne wanda yake kusan ɓoyayyen dafa'i, ba kowa ya san shi ba. Yadda aka yi aka samu shi kan shi dafa'in da hidimar da aka yi ga shi malamin da ya izini, to abin yana da girman gaske. Wannan soyayya ce da ƙauna al'umma yasa za a sanar da mutane domin su yi ƙoƙarin yi, domin a samu tsari daga dukkan wani abin cutarwa da abin ƙi, domin mafi alkhairin mutane wanda yake amfanar da mutane, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To saboda haka son al'umma su ƙaru su fa'idantu yasa za mu saki wannan dafa'i mai bayanin sa. Amma wallahi wannan dafa'i ne mai girman gaske kuma mujarrabi. In dai aka tsaya tsayin daka aka yi amfani, za a ga abin mamaki kuma za a yi min addu'a ba ƙarama ba, insha Allahu rabbi. A dafa'i ne da ake yi da surori guda 10, ma'ana alamtara kaifa, tun daga kan alamtara kaifa zuwa nasi. Sannan kuma ana haɗa shi ne da ayoyi guda biyu, manyan daga cikin manyan ayoyi waɗanda suke da girman gaske a cikin Alƙur'ani mai girma. Ayoyin nan akwai ayatul kursiyu, akwai laqad ja'akum. Akwai ayatul kursiyu, akwai laqad ja'akum. Da waɗannan ayoyi guda biyu ake haɗawa da waɗannan surori guda 10. Amma yadda ake yin aikin shine akwai kaifiya daban-daban, ma'ana yadda ake tasarrafi da aikin hanyoyi daban-daban. Za mu yi ƙoƙari ko da hanya biyu zuwa uku sai mu ainihin a yi bayani. In hanya biyu ta ba da dama mai bayani, in ta kai zuwa uku za mu yi bayani, sai ka ga wacce za ka iya ko wacce za ki iya, sai a ainihin yi ƙoƙari a ci gaba da ainihin gwadawa. A hanya ta farko wacce take tana da girma, babbar hanya ce kuma tana da matuƙar tasiri sosai, da ta shafi rayuwarka ko ta shafi rayuwarki da za a iya wannan dafa'i a kai, ita ce za ka tare adadin sunanka ko ki tare adadin sunanki, ma'ana a narke a alƙalma na hisabi. Misali, sunanka Muhammad, idan ka tare adadin sunan Muhammad zai baka 92 ne. Adadin sunan Muhammad zai bada 92 ne. Koko sunanki Hawwa'u, in kika tare adadin sunan Hawwa'u zai bada 15 ne. Ha ƙarami, ha'un ƙarama 8, sai wawun 6, sai alifi 1, shine sai bada 15. To idan sunanka, na yi misali ne da sunan Muhammad da Hawwa'u, ko kuma sunanka Adamu, to zai baka adadi 45 ne. Ko sunanki Hawwa'u kamar yadda muka yi misali, zai bada adadi a ma'ana 15 ne. In kuma sunanki Zainab ne ko kuma mai suna Zainab, to zai bada adadi 69 ne. Idan kuma Maryam ce, zai bada adadi 290 ne, ma'ana 300 ba goma. To haka dai ake ainihin tare ko narke a in ka san adadin sunanka. To mataki na farko yadda ake aikin shine, da farko za ka ainihin aikin surorin nan guda 10 daga kan alamtar kaifa zuwa nasi, surori ne guda 10. Akwai suratul fil, sannan akwai suratul shita'i, sannan akwai suratul ma'un, sannan akwai suratul kausar, sannan akwai suratul kafirina, sannan ita ce sura ta 5. Sai sura ta 6 ita ce suratul nasari, sai sura ta 7 suratul haɗabi, sai sura ta 8 suratul ikhlas, sura ta 9 a suratul falaki, sai sura ta 10 ita ce suratul nas. Waɗannan surori guda 10 wanda daga kan alamtar kaifa zuwa nasi kenan. To ana raba aikin kashi biyu ne, a ma'ana surori biyar biyar. Da farko Sai ka karanta sunan, ma'ana ka karanta alamtar kaifa, kamar yadda ne buga misali, idan sunanka Muhammad ne, sai ka karanta alamtar kaifa kafa 92. Bayan ka karanta alamtar kaifa kafa 92, sai ka karanta ayatul kursiyu kafa 92. Bayan an yi ayatul kursiyu kafa 92, amma ana so aikin in so samu ne ka fara shi a ranar da aka haife ka. Misali, idan ranar Lahadi aka haife ka, to ka fara aikin ran Lahadi. Idan ranar Litinin aka haife ka ko aka haife ki, to a fara aikin ranar Litinin. Idan ran Talata aka haife ka ko aka haife ki, a fara aikin ranar Talata. A bayan ranar Talatan, illa iyaka da safe ne, da rana ne, da yamma ne, a dai ranar Talatan, ko da da daddare ne, ƙarfe 2 na dare ko ƙarfe 3 na dare, kafin alfijir ya keto, to sai a zauna a ainihin yi alwala, a yi nafila, sai a ainihin karanta wannan surar adadin sunanka, sannan kuma sai a karanta ayatul kursiyu ita ma adadin sunanka. Misali, ranar farko ran da aka haife ka kenan. So haka ake aikin. Bayan an gama sai a yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya danganta, ana yin hasbunallahu 450, ana kuma yin ta 1350, ma'ana 450 sau uku kenan. So sai ka ɗauki wanda zaka iya. In zaka iya adadin babbar ya fi ƙarfi, 1350, amma ba za ka iya yin 1350 ɗin ba, sai ka ɗauke ta 450. Ma'ana bayan ka yi alamtar kaifa a ranar da aka haife ka adadin sunanka, sannan ka yi ayatul kursiyu adadin sunanka ranar farko kenan da ka fara aikin. Washe gari, idan ran Lahadi aka haife ka, washe gari ranar Litinin, sannan sai ka karanta a suratul abin nan Ma'un, sai ka tsallake surar ɗaya. Wace sura za ka tsallake kenan? Tunda daga suratul Fil sai wace sura? Sai suratul Shita'i, wato Li'ilafi kenan. To sai ka tsallake Li'ilafi, sai ka karanta suratul Ma'un ranar Litinin kenan. Za ka karanta ta adadin sunanka, sannan sai ka karanta ayatul kursi adadin sunanka ko adadin sunanki, sai a karanta ayatul kursi adadin sunanki, sannan sai a karanta hasbunallahu ko dai 450 ko kuma 1350, ma'ana 450 sau uku ranar Litinin kenan. To a ranar Litinin, ma'ana in ran Lahadi aka haifi mutum kenan, na buga misali ne da ranar Lahadi. Idan ran Juma'a aka haifi mutum, to ran Juma'a zai fara aikin. In ranar Asabar ne, ran Asabar zai fara aikin. Ina misali ne da ranar Lahadi saboda mutane su fahimci yadda aikin yake. To idan aka yi aiki ranar Litinin, sai Talata. Idan aka zo Talata, daga suratul Ma'un, wace sura ce za mu iya cewa take ainihin sura ta uku? Ma'ana a jerin, ma'ana bayan ka ce suratul Fil sai suratul Shita'i, kaga mun ce ana tsallake Li'ilafi ne, sai a karanta suratul Ma'un. To idan ka karanta suratul Ma'un, sai ka tsallake sura ta ƙasa, ita ce suratul Kausar. Idan aka tsallake ta, to sai a karanta ainihin suratul Kafirina. Suratul Kafirina a rana ta uku kenan, ma'ana baya ga Lahadi, Litinin, sai a karanta suratul Kafirina, sai aka karanta ta adadin sunanka ko adadin sunanki, sai a karanta ayatul kursiyu, sannan sai a karanta ainihin hasbunallahu 450 ko kuma 1350 a rana ta uku kenan. Kaga an tsallake sura ɗaya saboda an kai suratul Kafirina, domin a baya ga suratul Ma'un, surar da take a ƙasan suratul Ma'un ita ce suratul Kausar. To kaga an tsallake Kausar, sai ya zamanto sai aka ainihin ɗauki suratul Kafirina. So haka ake aikin. To idan aka zo rana ta huɗu, ma'ana rana ta huɗu, wacce ita wannan rana ta huɗu, ita ma kuma daga kan ainihin suratul Kafirina sai a tsallake a wato sura ta gaba, ma'ana sura da za ta ke ƙasan suratul Kafirina. Sura kuma da take ƙasan suratul Kafirina ita ce suratul Nasari. So sai a tsallake ta a rana ta ainihin huɗu kenan, sai a karanta suratul Haɗabi tabbatte da kenan. Sai a karanta suratul Haɗabi tabbatte da kenan a rana ta huɗu kenan. Haka ake aikin a rana ta huɗu, sai a karanta suratul Haɗabi tabbatte da kenan. Ma'ana idan aka fara ranar Lahadi, idan ranar aka haifi mutum ko aka haife ki, Yadda tartibin surorin suke, kamar yadda na karanta da farko, Suratul Fil ita ce sura ta farko, Suratul Shita'i a Li'ilafi sura ta biyu, sannan sai Suratul Ma'un sura ta uku, sannan sai Suratul Kausar sura ta huɗu. To idan aka zo aikin, idan aka fara da Alamtara Kaifa, to Li'ilafi za a tsallake ta, ba za a karanta ba a ranar Litinin, sai a karanta sura da take ƙasar Li'ilafi, ita ce Suratul Ma'un, ita ce a rana ta biyu kenan. Haka ake yi, haka ake aikin. Lokacin da za ka kai ƙarshe, za ka ga cewar a Suratul Falaki ita ce za ta kai ƙarshe, ma'ana a kwana 5 kenan Suratul Falaki za a kai ƙarshe, domin a rana ta huɗu Suratul Haɗabi za a karanta. Idan aka karanta Suratul Haɗabi, ita ce sura ta bakwai, ita ce sura ta bakwai, Suratul Haɗabi. To idan aka zo a sura ta takwas, ita ce Suratul Ikhlas. To wace sura ce sura ta tara? Ita ce Suratul Ikhlas, abin nan, Suratul Falaki. To Suratul Falaki ita ce za a karanta a rana ta biyar. Ma'ana an tsallake sura ɗaya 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 kenan. Ina fatan masu sauraro sun fahimci yadda nake bayanin. Surorin nan guda 10, in ka fara da Alamtara Kaifa, Li'ilafi sai ka tsallake ta. In aka tsallake Li'ilafi, sai a je a Raitar Lazi, Suratul Ma'un. So haka ake tafiya, haka ake tafiya, ana tsallake sura ɗaya ɗai. To idan ka zo a kwana 5 ɗin, za ka ƙare ne akan Suratul Falaki. Za ka sami surori biyar kenan, amma ka tsallake sura ɗaya ɗai. To a kwana 5 ɗin idan aka gama, ma'ana ranar da aka haife ka ka fara aikin, ka haɗa kwana 5. To ranar kwana na shida kuma sai ka karanta Fatiya adadin sunanka, sannan sai Ayatul Kursiyu adadin ma'ana sunanka, sai Hasbunallahu 450, sannan sai kuma ko kuma 1350. Sannan kuma a ranar ta bakwai, tunda mun ce kwana 5, rana ta shida ita ce za ka yi Fatiya adadin sunanka ko adadin sunanki, sannan sai a karanta Ayatul Kursi wannan adadin, sai kuma a karanta Hasbunallahu 450 ko a 1350. A rana ta bakwai, rana ta ƙarshe, rana ta bakwai, rana ta ƙarshe kenan, to sai a karanta Fatiya har ila yau adadin sunanka ko adadin sunanki, sannan sai a karanta a ma'ana a Ayatul Kursiyu adadin sunanka ko adadin sunanki, sai a karanta Hasbunallahu 450 ko 1350 a mako ɗaya kenan. Ma'ana idan ka fara ranar Lahadi, ranar Asabar kenan zai zamanto an ƙare sati guda kenan. To idan rana ta ƙara zagayowa ranar da aka haife ka, to sai ka ƙara ɗauko aikin. Idan ka ɗauko aikin shi kuma a nan sai ka fara da Suratun Nasi, domin dama ka ƙare ne da Falaki, da Suratul Falaki ka ƙare. To sai ka ɗauko aikin da Suratun Nasi sai ka yo sama. Idan ka karanta Suratun Nasi adadin sunanka a ranar misali, in ranar kamar yadda muka yi misali ranar Lahadi aka haifi mutum kenan, to sai kuma ka karanta Laƙar Ja'akum adadin sunanka ko adadin sunanki. So sai kuma a karanta a La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ita kuma ana karanta ta ne kafa 313 ko kuma a karanta ta 1111, 313 ko 1111. Idan aka zo a bayan kayi aikin ranar Litinin a kashi na biyu kenan, bayan ka gama kashi na farko, sai kuma ranar Litinin, Litinin ɗin a kashi na biyu. To ka yi Suratun Nasari da Laƙar Ja'akum da La Haula. To a rana ta biyu kuma sai ka karanta Suratul Ikhlas da Laƙar Ja'akum, surorin da ka tsallake wanda daga lokacin da kake gangarowa ƙasa. To yanzu idan kana yin sama, su ne surorin da ka tsallake, su ne kuma za ka karanta. Sai ka karanta a wato a Suratul Ikhlas, qul huwallahu kenan adadin sunanka, sannan sai ka karanta Laqad Ja'akum Adadin sunanka ko adadin sunanki, sai kuma a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 313 ko kuma 1111. So sai kuma rana ta uku, ranar Talata, sai a karanta suratul Nasari, iza ja'a kenan, a kafa adadin sunanka ko adadin sunanki. Sannan sai a karanta laqad ja'akum a adadin sunanka ko adadin sunanki, sai a karanta la haula kafa 313 ko kafa 1111. Sannan sai rana ta huɗu sai a karanta suratul Kausar, inna adinakal kausar kenan. Za a karanta ta adadin sunanka ko adadin sunanki, sai kuma a karanta a ma'ana a laqad ja'akum adadin sunanka ko adadin sunanki, sai la haula wala quwwata illa billah kafa 313 kuma kafa 1111. So rana ta ƙarshe, rana ta ainihin biyar kenan, sai a karanta suratul Shita'i, wannan adadin sunanka, ma'ana li'ilafi kenan. Sannan sai a karanta laqad ja'akum adadin sunanka ko adadin sunanki, sai kuma a karanta la haula 313, sannan kuma a karanta ko kuma a karanta 1111. Ma'ana an gama ita ma a rana ta biyar kenan. Sai rana ta shida sai a karanta Fatiya kafa wani adadin sunanka da kuma ainihin wato bayan an yi Fatiya din sai a karanta laqad ja'akum adadin sunanka ko adadin sunanki. So sannan kuma sai a karanta la haula 313 ko kuma 1111. Rana ta shida kenan. Rana ta bakwai ta ƙarshe sai a karanta Fatiya adadin sunanka ko adadin sunanki. So sai kuma a karanta laqad ja'akum kafa 313 ko kuma 1111. To haka dai aikin ake yi tsawon sati 2. To wannan aiki ne mai girman gaske kuma aiki ne babba. Kamar yadda na faɗi, surorin guda 10 ne daga Alamtara Kaifa zuwa Nasi. Sannan idan aka fara ranar farko, in aka karanta Alamtara Kaifa, sura ta ƙasa ita ce Li'ilafi, sai a tsallake ta, sai a je suratul Ma'un. Idan aka je suratul Ma'un, ita ce sura ta uku. To haka ake aikin. Wacce sura ce take ƙasar suratul Ma'un? Wacce sura ce ta huɗu? Ita ce suratul Kausar. To ba za a karanta suratul Kausar ba a rana ta uku, sai a je sura ta biyar, ita ce suratul Kafirina. Ita za a karanta a rana ta biyar. To haka ake aikin. Ranar farko ana tsallake sura ɗaiɗai. To idan aka je a zagaye na biyu, sati na biyu kenan, to surorin da aka tsallake su kuma sai a ɗauka daga kansu. Amma surori na farko ana haɗa su ne da Ayatul Kursiyu da hasbunallahu wa ni'mal wakil, kamar yadda muka yi bayanin adadin a baya. A zagaye na biyu kuma, a zagaye na farko ana farawa ne daga Alamtara Kaifa zuwa ƙasa, amma a zagaye na biyu surorin da aka tsallake su kuma ana farawa ne daga ƙasa zuwa sama, ma'ana daga suratul Nasi, sannan sai suratul Ikilasi, sai suratul Nasari, sai suratul Kausari, sai suratul Shita'i. Daga ƙasa za a yi sama a zagaye na biyu kenan. Sannan surorin ana haɗa su ne da laqad ja'akum da la hawla wala quwwata illa billah. To wannan aikin aiki ne mai girman gaske kuma aiki ne mujarrabi mai matuƙar tasiri, wanda yake insha Allahu rabbi duk wanda Allah ya ba iko ya jaraba ko ya yi, zai ga abin mamaki wajen tsari da dafa'i. Sannan ana kuma karanta surorin kamar yadda muka yi bayani a haka kafa uku uku, in babu halin da za a narke adadin sunanka ko sunanki kamar yadda muka yi bayanin tartibin, sai a karanta surorin kafa uku uku, a karanta hasbunallahun yadda muka faɗi adadin, sannan a karanta ainihin la haula ita ma yadda muka faɗi adadin, ko dai 313 hasbunallahu, ko dai 450 ko 350 ita ma la haulan, ko 1111. To haka ake aiki in baka da halin da zaka iya ainihin karantawa adadin sunanka da ko adadin sunanki da za a iya narkewa. To akwai kuma yadda ake rubuta su ake sha, wanda shi kuma insha Allahu rabbi nan gaba za mu yi bayanin yadda ake rubuta su ake sha da mahaɗan da ake ainihin sawa a cikin rubutun, sannan da yadda ma akan karanta su kuma a tofa a ruwa in babu halin da za a yi rubutun. Duk dai insha Allahu rabbi za mu bayani a gaba, saboda kar da mu tsawaita. Muna godiya sosai da al'umma da suke tare da mu kuma domin ci gaba da samun wasu ci gaban wasu asrar da wasu bayanai da muka fara da wasu alkhairai Daga wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an yi subscribing, a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri za a sanar da kai ko a ainihin sanar da ke. A sanan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, a 234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah. Sannan za mu yi bayani game da kuma yadda waɗannan surori guda 10 da wasu ayoyi da ake haɗa su ta ɓangaren farin jini da ɗaukaka da ci gaba da samun alkhairi. Wannan mun yi magana ne akan dafa'i, dafa'i mai ƙarfin gaske, ko mun tsafin mutum ko mun jifa mutum, da izinin Allah zai barka ko zai barki. Akwai fannin kuma da ya shafi farin jini, alkhairi, jalabi da sauransu dai da izinin Allah, wanda shi ma kuma za mu zo mu bayani yadda shi ma kuma yake tafiya da tartibin shi da yadda yake. Saboda haka dai a ci gaba da kasancewa tare da mu a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV domin ci gaba da samun alkhairai masu girman gaske insha Allah rabbi. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.